Laifi ne mutum ya faɗi abin da ba Allah ne ya faɗa ba, ya ce Allah ya ce. Ai ya ishe mu misali, lokacin da sahabbai suna Maka, zaman Maka ta daɗi, ya za a yi? Manzon Allah ya ce ku tafi wurin Najashi, ku je wurin Najashi, sarki ne mai adalci, kuma Najashi Kirista ne. Bismillahir Rahmanir Rahim, sallallahu ala nabiyil karim. Kafin a yi zancen halal ko haram ne abincin Kirsimeti, zai kyau a koma a duba a ga meye alaƙar Musulmi da Kiristoci. Asali shine Musulmi suna da alaƙa da Kiristanci saboda addinai ne guda biyu, amma asali kowanne yana komawa ne zuwa ga Allah, domin duk annabawan da suka zo da addinan Allah ne ya aiko su. Sannan Annabi Isa ne ya fara zuwa kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma daga cikin sharaɗin mutum ya cika musulmi, sai ya yarda da Annabi Isa, kuma sai ya yarda da littafinsa, kuma ba zai yi wani abu na cin mutuncin Annabi Isa ko cin mutuncin littafinsa ba. Cikin sharaɗin da aka sama, ko yaƙi aka je, ba za a taɓa coci ba, ba za a ƙona Bible ba, ba za a taɓa duk wani mai ibada ba. Sannan a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya raba tsakanin mutane, ya kakkasa mutane masu addinai da ƙungiyoyi daban-daban tsakaninsu da musulmi. Ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al-yahud wal ladina ashraku. Waɗanda suka fi tsananin ƙiyayya da gaba tsakaninsu da masu imani su ne Yahudawa. Don haka Yahudawa su ne suka fi nisa tsakaninsu da musulmi. Wallazina ashraku, sai kuma mushrikai. Mushrikai su ne suke kusa tsakaninsu da musulmi fiye da Yahudawa. Sai Allah ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan, zaka tarar waɗanda suka fi kusanci da gwada soyayya da ƙauna lillazina amanu, ga waɗanda suke da imani, allazina qalu inna nasara, su ne waɗanda suka jingina kansu ga Annabi Isa. Sai Allah ya faɗi dalili, ya ce zalika bi anna minhum qissisina, saboda su a cikin Kiristoci akwai masu yi musu wa'azi, wa ruhbanan, kuma suna da masu ibada a cikinsu, wa annahum la yastakbiruna, kuma masu da girman kai. Da haka wannan yayi bayanin menene alaƙa tsakanin musulmi da Kiristoci. Sannan a aikace ya tabbata a hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi baki, Kiristocin Najran sun zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma da suka zo wurinsa, duk abin da za su yi na addu'a a cikin masallacinsa suke yi. Hatta ranar Lahadi ta zo musu, za su yi abin da za su yi a masallacinsa suka yi, muka zo suka yi, mutane suka zo suka yi ta kallon su. Sannan kuma a cikin Alkur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ai wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum, abincin ahlul kitab halal ne gare ku, wa ta'amukum hillul lahum, kuma abincin ku halal ne gare su, wal muhsanatu minal mu'minat, kuma ya halatta mutum ya auri mace katangaggiya musulma, wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum, haka nan mata katangaggu cikin wanda aka ba wa littafi kafin ku, Kiristoci ko Yahudawa. Wani sai ya ce to me ya faru duk wannan abubuwa? Kamar yadda ya tabbata a tarihi, shekaru ƙarni na 11 zuwa na 16 akwai faɗa tsakanin musulmi da aka yi. An yi faɗa tsakanin musulmi da Kiristoci game da Baitul Maqdis. Wannan shekaru ne da aka ɗauka ana faɗa, daga ƙarni na 11 zuwa na 16 aka yi wannan faɗa. To yawancin littafan da suke bayani game da ƙyamar Kiristoci a wannan lokacin aka rubuta su, kuma kafin bayan waɗannan lokutan. Domin abin da aka sani kafin waɗannan lokutan, kyakkyawar mu'amala da zumunci da kyautatawa. Wanda dai ya halatta ka auri yarsa, ai ko akwai mutunci tsakaninku. Wanda ya halatta ka auri babarsa, akwai mutunci tsakaninku. Da haka zancen a ce cin abincin Kirsimeti babu kyau, to an saba da abin da yake na Alƙur'ani gaskiya, domin Ƙur'ani ba haka ya ce ba. Ƙur'ani cewa ai abincin ahlul kitab halal ne gare ku. Da haka idan an yi abincin Kirsimeti, halal ne musulmi ya ci. Har ma wani lokacin zai iya zamantowa kyautatawa ne mutum ya ci. Allah yake cewa la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Allah baya hana ku tsakaninku da waɗanda ba su yaƙe ku ba, ba su kore ku daga gidajen ku ba akan addini. Allah bai hana ku ku kyautata musu, ku yi musu adalci ba. Da haka kenan muhimmi ne duk wanda ya girmama ka ya martaba ka, ka girmama shi, ka martaba shi. Maimakon a ce cin abincin coci halal haram ne ko abincin Kirsimeti haram ne, gara ma idan wani Kirista ne ya maka laifi, Shi kaɗai kai masa hukuncin tsakaninku. Laifi ne mutum ya faɗi abin da ba Allah ne ya faɗa ba, ya ce Allah ya ce. Ai ya ishe mu misali, lokacin da sahabbai suna Maka, zaman Maka ta daɗi, ya za a yi? Manzo Allah ya ce ku tafi wurin Najashi, ku je wurin Najashi, sarki ne mai adalci. Kuma Najashi Kirista ne, ko da yake dai daga baya musulunta. Shi yasa da suka zo wurin Najashi, mutanen Makka suka zo za su karɓe su, ya ce to a kira mu da mutanen nan da mu ji me ake ciki. Har aka karanta masa Suratu Maryam, yayi ta kuka. An fahimta? Don haka abin da yake karɓaɓɓe, yardajje, shine ya halatta musulmi ya ci abincin ahlul kitab, ko na Kirsimeti ko ba na Kirsimeti. Ya halatta musulmi ya auri ahlul kitab. Wanda kuma ya ce bai halatta ba, to sai a saurare shi a ji me yasa ya ce bai halatta ba. Alƙur'ani ne ya hana ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ta hana? Da haka wannan shine abin da nake fatan zai zamanto amsa cikakkiya game da wannan tambayar. Kuma ai wannan haɗuwa da Allah ya haɗa mu a Najeriya da musulmi da wanda ba musulmi, ai ya ishe mu ishara. Kafin zuwan Yahuda, kafin zuwan Kiristoci, kafin zuwan Turawa, ai a Najeriya ana zaune gida ɗaya, ga wani ya musulunta, wani bai musulunta, amma ba a faɗa. Kuma su ma bayan Kiristocin sun zo a Najeriya ana Kiristanci, za ga ba a faɗa. Wannan rigima ce ta siyasa, wanda kuma wanda suka haɗa sun fi kowa sanin me yasa suka haɗa, sun fi kowa sanin ribar su. Da haka a addinance dai mutum ya ce zai magana da addini haramun ne a ci abincin Kirsimeti, addinin Annabi Muhammad da zai masa wahala ya kawo wani dalili da ya ce, sai dai wani kiyasi ko kuma wani bayani wanda shi ko bayanin bai wuce daga sanda aka fara wancan yaƙi na Crusade ba zuwa yanzu. Wallahu alam.
To muna godiya.
Madalla.
AMC Hausa, hasken al'umma.